Assalamu alaikum masu sauraro, ga kaɗan daga cikin littafin Garari. Umaima ta fito cikin tashin hankali da tsananin ɓacin rai, sauri-sauri take tafiyar har ta iske Asiya da jaririnta a hannu, wadda dama tafiyar ta kamar ta mai sanda take yin ta. Shi yasa Umaima bata wahala ba wajen tadda ta. Shekar kukanta kawai kake iya ji cikin sanyin asubar. Yaya, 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 yaya Asiya? Umaima ta kira ta cikin dakushashiyar muryarta da ta toshe saboda kuka. Tana jin muryar ta gane ta ƙanwarta Umaima ce, amma sai ta kasa juyowa ta haɗa ido da ƙanwarta ta, inda wanda zai fahimce ta bai wuce ƙannan nata ba, amma sai gashi a yau tana jin kunyar haɗa ido da ƙanwarta Umaima. Tana matuƙar jin kunyar ƙannanta da abin da ta aikata, ina ga sauran mutanen gari. Da wani ido za ta kalle su yayin da gari ya waye mata da jaririn shege a hannunta? Abin kunya ga al'adarta, babban zunubi ga addininta. Ta ci gaba da sharar ƙwalla, Umaima ta ci gaba da binta tana sharar ta ƙwallar. Tafiya suke ba mai wa wani magana, ba kuma wanda ya san takamaiman inda za su dosa a tsakaninsu. Abin da ya fi tsayawa a kai, Asiya abin da ta aikata ba laifinta ba ne, amma babu yadda za ta yi ta kare kanta. Duk duniya ta san ba wanda zai fahimce ta. Duk duniya ta san ba wanda zai gamsu da cewar ba laifinta ba ne. Ba ita ce abin kyamar ba, ba mugun halinta ba ne, ba rainuwa ko son jin daɗi, ko shi wanda aikata mata ba ta ga laifinsa a cikin faruwar wannan babban al'amari ba. To wa za a ɗora wa laifin? Ta dubi ƙanwarta wadda duk inda ta sa kafa nan take mayarwa, da alama ba ta da niyyar komawa, a shirye take ta bi ta duk inda ta nufa. Tana son ta yi magana, amma wani abu mai ɗaci ya naunaya bakinta. Ta sake ɗauke kanta zuwa ɗaya gefenta, iska mai sanyi na ratsa dukkan ƙofofin jikinta. Ta sake rungume jaririn hannunta, ta dinga jan kamar daga ita sai Umaima da ke biye da ita sai kuma jaririn hannunta suka rage mata a faɗin duniya. Iskar da sanyin asuba na sake hurowa, ta sauke ajiyar zuciya tana kallon hanyar da za ta sada su da titi. Turƙa shi ko kuma in ce tashin hankali. Kayan masu sauraro, wannan fa kaɗan kenan daga cikin wannan littafin mai suna Garari. Kada ku bari a bar ku a baya wajen jin wannan ƙasaitaccen labari, domin kuwa labari ne wanda ya ƙunshi nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa, gami da wa'azantarwa, ga kuma uwa uba cakwakiya. Kamar dai yadda kuka ji a tsarin labarin, wace ce Asiya, sannan kuma ya aka yi ta cikin shege? Ku daga jin sunan littafin, wato Garari, kun san marubuciyar ba ƙaramar basira ta zuba a cikin wannan littafin ba. Abin dai sai wanda ya ji. Ku dai kawai kada ku bari a bar ku a baya. Wannan fa sai kun biyo mu a cikin wannan littafi wanda Hadiza Adamu Shitu, matar Muhammad Nuhu na Marwa, ta rubuta. Sai ne jarumi El Najib da zan jagoranci karanto muku shi insha Allah. Ku dai kawai ku biyo mu a cikin wannan shahararren littafi wanda zai zo muku nan ba da daɗewa ba. Ku dai kawai ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa a sabuwar channel tamu, ta yadda za a rinka sanar da ku da zarar mun ɗaura wannan shahararren littafi a kan YouTube. Mun gode.